Ya ce, Sheikh, don Allah ko akwai wani karatu da ake yi a raka'an ƙarshe a sallan asuba?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin al-mab'uth rahmatan lil alamin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To idan na fahimta, kila wannan mai tambaya na tambaya ne akan qunut.
Na'am.
Al-qunut kamar yadda ka sani, hadisinsa ya inganta. Manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi kwana 40 yana addu'a ga Ra'il da Zakwan a lokacin da suka zo suka shahadantar da makiyayin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shahararren kissa dai da aka sani.
Na'am. Na'am.
Hadisi na cikin Bukhari da Muslim.
Na'am.
Malamai sun yi ta maganganu akan hukuncin kunuti.
Na'am.
Shin za a yi ko ba za a yi ba?
Na'am.
Malaman Malikiya sun tafi akan cewan sunna ce mustahabbiya, kuma a yi ta a raka'an ƙarshe bayan karatun sura a asirce.
Na'am. Na'am.
An yi saɓani akan riwayoyi sun zo da dama na addu'o'in da ake karanta a kunuti.
Na'am.
Malaman Malikiya sun tsaya akan shahararren addu'an nan, Allahumma inna nasta'inuka wa nastahdika wa nastaghfiruka wa natawakkalu alayka wa nusni alayka alkhaira kullahu.
Na'am.
Nashkuruka wa la nakfuruk. Wa nahla'u wa natruku man yafjuruk. Allahumma iyyaka na'bud wa laka nusalli wa nasjud wa ilayka nas'a wa nahfid narju rahmataka wa nakhafu adhabaka inna adhabaka aljidda bil kafirin mulhiq.
Na'am.
Akwai kuma wani addu'a daban wanda shi ma ya zo a hadisi sananne na Hassan ibn Ali, Allah ya kara masa yarda.
Na'am, amin.
Allahumma hadina fi man hadaita wa afina fi man afaita wa tawallana fi man tawallaita wa barik Allahumma lana fi ma a'taita wa qina wasrif anna sharra ma qadaita fa innaka taqdi bil haqqi wa la yuqda alayk.
Na'am. Na'am. Na'am.
Innahu la ya'izzu man adaita wa la yadhillu man walait.
Na'am.
Tabarakta rabbana wa ta'alaita.
Na'am.
Shi ya fi inganci a janibin riwaya, amma dai malaman Malikiya sun tsaya akan wancan na farko wanda suke ganin cewan shi ita ce kunuti ingantacciya wanda ake yin ta a cikin asuba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu malamai sun tafi akan kunuti ana yin ta kawai kowane addu'a.
Na'am.
An yi saɓani akan wace sallah ake, kamar malaman Shafi'iyya kamar yadda ka sani suna kunuti da wancan kunutin na Hassan ibn Ali, kuma suna yin ta a bayyane bayan sallan, bayan dagowa daga ruku'u.
Na'am. Na'am. Na'am.
Wasu kuma a sallan asuba ɗin.
Na'am.
Wasu kuma sun tafi akan cewa za a yi ta a kowace sallah idan ya zama akwai buƙata, akwai dalilin da zai sa a yi, kuma za a yi addu'a watan dai kunuti. Sun kalli dalilin da ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Ri'lu da Zakwan, ba Ra'il ba.
Na'am. Na'am.
Ra'il da Zakwan addu'a a wancan lokacin.
Na'am. Na'am.
Na'am.
Amma afwan, akramakallahu, kamar yanzu zamanin da muke ciki akan samu waɗansu matsaloli a ƙasa, kamar abin da ya shafi ko a ce ana yajin aiki yayi tsawo ko akan harkan makaranta ko aikin gwamnati.
Na'am.
Hakan zai iya sa a yi kunuti saboda a samu sauƙin matsala?
Sabani ne na malamai, wato wasu mazhabobi suna tafiya akan cewa za a iya yi.
Na'am.
Malaman mazhaban Malikiya ba su tafi akan yin kunuti a cikin sallolin farilla a wata sallah in banda sallan asuba, kuma ba su tafi akan za a yi wata kunuti banda wannan kunutin sananniya ba.
Na'am.
Amma wasu suna ganin cewa idan da wata buƙata mai wanda ta taso, kamar malaman Hanabila suna ganin idan da buƙata, wani dalili ya sa ana cikin rashin arziki ko rashin tsaro ko makamantan wannan, wani abu da ya dami al'umma, babu laifi a yi kunuti da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauke wa al'umma wannan abu.
Na'am. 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 Akramakallahu, shi mai tambayar nan yana magana ne ya keɓance sallan asuba, amma akwai kunuti da ake yi a sallolin da ba na asuba ba, kuma har ma idan wato aka ɗago daga ruku'u sai a yi shiru, liman ya ci gaba da bayyana karatun addu'ansa, kuma sallar ba ta bayyanawa ba ce. Hakan ya daidai?
Shine abin da nake cewa, wato malaman Hanabila sun tafi akan cewa za a iya kunuti a kowace sallah ba sai sallan asuba kaɗai ba.
Na'am,
Salloli na asurtawa da na bayyanawa idan dalilin yin kunutin da nafila da farilla, idan dalilin yin kunutin ya taso, wato akwai wani dalili da zai sa a yi kunuti.
Na'am. Na'am. Na'am.
Saɓanin malaman Malikiya da Shafi'iyya da Ahnaf da suka tafi akan ba ma za a yi kunutin gaba ɗaya ba.
Na'am.